Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A taƙaitattun labaran namu na yau za ku ji cewa mummunan harin da 'yan bindiga suka kai wa wasu masallata a masallacin jihar Katsina tare da kashe masu ibada na ci gaba da tayar da hankali a Najeriya. Maharan sun farwa masallata a lokacin da suke tsaka da sallar asuba a garin Anguwar Mantau cikin ƙaramar hukumar Malumfashi tare da buɗe masu wuta. Harin ya yi sanadiyyar mutuwar mutum 28 tare da jikkata wasu da dama. Wasu garuruwan yankunan arewa maso yammacin Najeriya na fama da hare-haren 'yan bindigan waɗanda a wasu lokutan kan tilasta ma mazauna garuruwan da ƙauyukan tserewa. Haka zalika, sai dai a wasu lokutan maharan kan farwa masallatai a lokacin da mutane ke tsaka da ibada tare da kashe su ko kuma a sace wasu da dama daga cikinsu. Alƙaluma da dama sun nuna cewa akwai hare-hare da dama da 'yan bindiga suka kai kan masallatai a Najeriya. A ranar Talata 19 ga watan Agus 2025, 'yan fashin daji suka kai hari a masallacin garin Anguwar Mantau da ke yankin ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina. Mazauna garin sun shaidawa BBC cewa lamarin ya faru ne da asubahi. "Muna tsaka da sallah suka buɗe mana wuta, mutum 28 muka yi wa jana'iza ciki har da mahaifina," inji wani mutum da muka ɓoye sunansa cikin kuka da share hawaye. "A gida suka ritsa shi, mahaifina, suka kulle shi a ɗaki suka zuba masa fetur kuma suka kunna masa wuta." Wani mutumi daban ya ce maharan sun ƙona mata da ƙananan yara cikin gidaje tare da sace kusan mutum 100. Haka ma a watan Fabrairun 2024, wasu maharan ɗauke da makamai a kan babura suka farwa wani masallaci a garin Tsafe na yankin ƙaramar hukumar Tsafe tare da sace masallata kimanin 30. A lokacin harin, mazauna garin sun shaidawa BBC cewa 'yan bindigar sun kai hare-hare ne a lokacin da mutane ke tsaka da sallar asuba. Harin ya ɗauki hankali a lokacin, musamman ma a kafafen yaɗa labarai. A lokacin harin, gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta ɗauki matakin sanar da wa jami'an tsaro halin da ake ciki, inda ta shaidawa BBC cewa tuni aka tura sojoji cikin daji da nufin kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe.